بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبعد، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu a wannan yammacin Alhamis, watan Ramadana na da kwana 9, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da 1447, wanda ya daidai da miladiyya February na da kwana 25, na'am, 25, miladiyya na da 2026. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Kur'ani a wannan markaz mai albarka, markaz Imam Lukman Lamin a nan Dorawar Na'aba, wanda muka tsaya da karatunmu jiya a cikin Suratu Abasa, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: Fa'iza ja'at as-sakha. Za mu tashi akan aya ta 33 zuwa ƙarshen suran insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجوه
فإذا جاءت الصاخة.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna cikin Suratu Abasa, suran da Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ma wannan makahon a sanda ya zo masa yake tambaya, yake so ya karu a cikin addininsa. Wasu malaman suka ce a'a, ya zo ne lokacin ma ne yake so ya musulunta. Shi ne Abdullahi bin Ummul Maktum. Da ya zo yake yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam magana, lokacin kuma Annabi hankalinsa yana kan wannan kafirin nan da yake da kuɗi kuma yake da matsayi a cikin kabilansu. Irin waɗannan mutanen idan aka yi sa'a suka musulunta, sai a ga ahalinsu da danginsu da yaransu da waɗanda suke karkashinsu baki ɗaya, sai a yi sa'a su musulunta. Da lokacin Annabi yana cikin yi masa wa'azi, sai wannan makahon nan ya zo yana yi wa Annabi magana. Sai Annabi ya juya ya kauce ma shi makahon, ya ɓata rai. Sai Allah ya ce: abasa wa tawalla, ya hada rai kuma ya juya. An ja'ahu al'a'ma, lokacin da wannan makahon nan ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka, wa ya baka annabi, wa ya baka labari, ko wa ya fada maka cewa abin da zaka fada masa ba zai amfanar da shi ba, ko ba zai shiryu ba? Shi wannan makahon, wa ya fada maka cewa ba zai shiryu ba? Aw yadhakkara fatanfa'ahu adh-dhikra, ko ya tuna da irin amsan da zaka bashi, ko ya amfana da amsan da zaka bashi, ko ya amfanu da amsan da zaka bashi kuma ta amfane shi. Amma man istaghna, amma shi wannan mai kuɗin, fa anta lahu tasadda, kai a gare shi kaman kana mai bata lokaci ne. Wama alaika alla yazakka, kuma ba dole ne akan ka ya shiryu ba, ba dole ne ka iya ka shiryar da shi ba. Dama Allah ya faɗa a wurare daban-daban cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nashi ne ya zo ya ballagar, Ya yi wa'azi, wanda ya bi shi ya bi shi, wanda bai bi shi ba kuma ba dole ba ne ba akan sai shiryar da shi. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha, amma wannan da ya zo wurinka yana so ya karu, yana tambaya, wa huwa yakhsha, kuma yana jin tsoron Allah, fa anta anhu talaha, kai a gare shi ka shagala, kaman baka bashi dama ba kenan, ko baka bashi lokaci ba. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara. Muka karanta ayoyi dai har muka zo daidai inda Allah madaukakin sarki yake nuna wasu ayoyinsa, inda ya ce falyanzur al-insanu ila ta'ami, mutum ka duba abincin da kake ci. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, mutum ya duba abincin da yake ci. Masana'antar abincin, wane ya kirkiro wannan masana'antar? Wa ke fidda abinci daga kasa ya baka ka cika ginu? To wannan da yake wannan aikin ba shine cancanci a bautata masa ba? Yace anna sababna al-ma'a sabba, mu ne muka saukar da ruwa, mu ne muka zuba ma wannan abincin nan ruwa iya zubawa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, muka tsaga kasa dan abincin nan ya tsiro. Fa ambatna fiha habba, muka fitar daga ciki habba, kama daga wake, masara da sauransu. Wa inaban, da inabi, wa qadba, da duk wani abincin da ya kama da ciyawa wanda ake amfana da shi, kama daga alayyahu, ayoyo da sauransu. Duk wani nau'in abinci mai kama da ganye shine qadba. Inab kuma Allah ya ambaci inabi ne a nan, yana ya hada abinci masu marmari, abin marmari gabaki ɗaya na cikin abinci, kama daga tuffaha da sauransu, suna cikin dangin inabi. Wa zaitunan, da zaitun, wa nakhla, da dabino, wa hada'iqa gulba, ya ba mu daji ko jeji gulba waɗanda reshensu suna da girma, suna shigan juna. Wa fakihatan wa abba, da fakiha, wannan kuma kama daga ayaba, lemun bawo da sauransu. Wa abba, da abincin dabbobi. Allah ya ce mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ya ba mu waɗannan abubuwan ne duka, yake ce mana mata'an lakum, dan morewar mu, wa li'an'amikum, da dabbobin mu. Fa idza ja'at as-sakha, to fa ka tuna idan aka yi busan kahon nan, idan aka yi wannan sawon busan ƙaho na biyu kenan, ranar ta wanda za a yi mutane su fito daga cikin makwancinsu, cikin kaburransu, su tashi su je filin kiyama, kamar yadda muka karanta a cikin suratul Nazi'at, ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida. Lokacin da kafirai suke inkarin cewa ba za a yi tashin kiyama ba, Allah ya ce ka ƙyale su, ai tsawa guda ɗaya ma kawai za a yi. Fa idza hum bisahira, sai ga su a filin kiyama. Lokacin mutum zai fito a kan shi ya ɗora ko an ɗora masa laifin da ya aikata, zaka ga wani ya ɗauko a kan shi kamar tirela, kamar nauyin tirela ne a kan shi, wani kamar dutse. Kowanne daga cikin mutane da abin da zai je da shi filin kiyama na aikin da aikata wanda ba daidai ba. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce wannan ranar yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ko wanda kuke kaka ɗaya da shi, ko wanda uba ɗaya ne ya hada ku, ko wanda uwa ɗaya ce ta hada ku. Almuhim, zaka ga ɗan uwanka kana gudu, yana gudunka. Wa ummihi wa abihi, zaka ga mahaifiyarka ka gudu ka batta, ita ma za ta ganka ta gudu ta barka. Allah ya ce fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Yaya za ku ji tsoron Allah idan kuka kafirce, idan kuka yi kafirci, ba ku yi ma Allah bauta ba, ba ku biye ma Allah ba, ba ku yi imani da Allah ba? Yaya za ku ji tsoron Allah ranan da zai sanya ɗan jariri ya koma tsoho, gashin ɗan jinjiri ya koma fari tas? Yaya za ku ji tsoron Allah wannan ranan? Azaban Allah ne da tashin hankalin wannan ranan shi zai sa jinjiri yana fitowa daga cikin mahaifiyarsa, shi ma zai ruga da gudu, tana ta kanta, shi ma yana ta kanshi. Wa abihi, da mahaifinka shi ma, duk ƙauna da ke tsakanin ɗa da uba, zai ga ɗansa yana gudu, ɗan shi ma ya ga mahaifinsa Yana gudu. Ranar tashin kiyama kenan. Wa sahibatihi wa banihi, zaka ga matarka tana gudunka, kai ma kana gudunta. Wa banihi, da 'ya'yanka. Likulli imri'in minhum, kowane rai a wannan ranan, sha'anun yughnihi, sha'aninsa shi ya dame sa. Kowanne daga cikinmu yana ji da kanshi ne, kowa yana nafsi nafsi. Wujuhun yawma idhin musfira, amma akwai wasu fuskoki a wannan ranan nan murmushi ya mamaye fuskansu, farin ciki ya mamaye fuskansu, annuri, haske ya mamaye fuskansu. Kana ganin su kaga mutanen arziki, kaga mutanen ƙwarai. Kana ganin su kaga mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana ganin su kaga waɗanda suke sallah akan lokaci. Kana ganin su kaga waɗanda suka damu da addini. Kana ganin su kaga waɗanda suke karanta Qur'ani. Kana ganin su kaga waɗanda suke zuwa tarawihi. Kana ganin su kaga masu aikata aikin ƙwarai a nan duniya. Sun shirya ma kansu rayuwa mai kyau, za su je ranar tashin kiyama su girba. Dahikatun, waɗannan huskokin nan suna dariya, suna murmushi. Mustabashira, suna murmushi, suna dariya, fuskan suna ƙyalli da haske. Allah ya samu cikin waɗannan mutanen. Sa'annan ya ce wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara, da wasu huskoki kuma a wannan ranan zaka ga wasu huskokin kuma an yi musu fenti da baki, a fuskansu akwai kura. Wasu malaman suka ce gashinsu da kura, wasu suka ce zaka gansu kaman an tono su ne daga ƙasa. Zaka ga fuskansu da kura. Tarhaquha qatara, an rufe wannan fuskan nasu da baki, kana ganin su sun yi baki kirin, kana ganin su kaga kafirai, kana ganin su kaga munafukai, kana ganin su kaga masu game game, su shiga nan su fita nan, su ɓata tsakanin wane da wane. Kana ganin su kaga masu zuwa gidan boka, kana ganin su kaga masu hada Allah da wani. Allah ya kiyaye mu da irin waɗannan mutanen. Allah ya yi mana katare, kada Allah ya sanya mu a cikin waɗannan mutanen. Ƙarshen suran ya ce ula'ika, waɗannan mutanen da zaka gansu cikin tashin hankalin nan, humul kafaratul fajara, su ne kafirai kuma su ne fajirai, su ne suka butulce ma Allah. Duk wannan ni'iman da Allah ya yi mana ba su bautata masa ba. Ya yi maka ni'iman gani, ya yi maka ni'iman ji, ya yi maka ni'iman kana iya hankalta. Akwai wani dabban kashi, afwan, kashi da muke yadda shi, shi yake ci yake amfana. To amma sai Allah ya yi mana baiwa, muka san daidai, muka san abin da zai cutar da mu, muka san abin da zai amfanar da mu. Idan ka doki ni'iman gani kawai, wallahi ba za ka iya biyan Allah ba akan shi. Idan nan da muke gani, bayan ya yi mana idon, ya kawo wani gashi ya mamaye wannan idon ko ya rufe wannan idon da shi. Idan wani abin ya zo, ko kuda ko tsauro ko wani kwari ya zo zai shiga idonka, sai ka ƙifta idon ka kawar da wannan abun. Duk cikin baiwa ne da ni'iman Allah. Turawa suna ƙoƙarin wai su kera mutum, su yi mutum, sun kasa, kuma ba za su iya ba. Ni'ima daban-daban mun karanto tun daga Suratul Naba, ya ce waja'alna al-laila ma'asha, waja'alna an-nahara ma'asha, waja'alna al-laila libasa. Ya sanya mana rana muna gani dan mu je mu nemi abin da za mu ci, kuma idan ka fitan zai baka. Duk bakin da Allah ya tsaga yana bashi abinci ya ci, sai dai ya kaddara wani zai fi wani samu, kuma wannan ganin damansa ne. Za mu karanta a cikin suran da za mu shiga yanzu. Yanda ya ga dama haka yake yi, kuma baka isa ka tambaye shi ba. To Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Za mu shiga cikin Suratul Takwir insha Allah. Za mu mika ma alaramma, sai mu ji me Allah zai fada mana a cikin Suratul Takwir. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fara da sunan Allah Ar-Rahman mai rahma, Ar-Rahim mai jin kai, wanda da farkon tafsiri mun yi fassarar wannan Ar-Rahman da Ar-Rahim. Ar-Rahman shine rahman Allah da ya shafi kowa da kowa. Rahman Allah da ya shafi mumini, rahman Allah da ya shafi fajiri. Rahman Allah, a cikin rahman Allah ya ba mu iska da muke shaka, a cikin rahman Allah yake ba mu ruwan sama don mu samu abinci, kowa ma ya samu ya ci. Wannan shine Ar-Rahman, wanda rahmansa ya shafi kowa da kowa, kama daga mutane, dabbobi, aljanu, mala'iku da sauransu. Duk halittu, daidai da bishiya, daidai da kiyashi da take cikin raminta, kifi da ke cikin ruwa, rahman Allah ya shafi kowa da kowa. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahmana ko rahmata ta shafi, ta mamaye komai da komai. Ar-Rahim shi ma wani nau'i ne na rahman Allah wanda malaman tafsiri suka ce a ranar tashin kiyama wannan zai yi amfani. A ranar tashin kiyama za ga wannan rahaman wanda zai yi ga mu'minai, ya ba su gidan aljanna tajri min tahtiha al-anhar. Suratul Takwir sura ce da take karantar da mu cewa tashin kiyama gaskiya ne, tana nan tafi. Wani ikon Allah, a cikin Suratul Naba an ba mu labarin tashin kiyama, cikin Suratul Nazi'at ma haka, Suratul Abasa ma haka, Suratul Takwir shi ma maganan tashin kiyaman nan dai ake fada mana. Allah ya ce inna fi zalika la'ibaratan liman yakhsha. Waɗannan ayoyin gabaki ɗaya ya tsara su ne ko ya ba mu su ne liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Idan muka karanta waɗannan ayoyin, alhamdulillah, mu muminai sai mu kare imani, waɗanda kuma ba muminai ba sai su ji, su ma su yi kansu karatun tana su gyara. Allah ya tabbatar da mu akan imani. Allah madaukakin sarki ya ce idha shamsu kuwirat. Kafin nan, wannan suran kuma tana karantar da mu cewa Qur'ani maganar Allah ne. Allah ne ya saukar da ita ta hannun aminci, ta sauko ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ragi a ciki kuma babu kari. Allah ya ce da kansa zai kare Qur'aninsa, ba kamar ragowar littattafai ba wanda kafirai sun yi tamfarin da shi, sun caccanza wasu abubuwa a ciki. Idan muka duba littafi kamar Bible, an rubuta Bible sama da 100, mutane sama da 100 suka rubuta Bible, kowanne kuma da nashi, kowanne da inda ya canza wani abu. To amma Allah sai ya kare Kur'ani, saboda a cikin Kur'anin aka tsago ragowar nan duka. Abin da ke cikin Bible yana cikin Kur'ani, babu abin da Kur'ani ya rage. Gabaki ɗayansu kuma suna cikin Lauhin Mahfuz, wannan babban littafin da ke gun Allah madaukakin sarki, yake hannun mala'iku waɗanda suke tsarkaka, wanda Allah ya tsarkaka su. Allah madaukakin sarki ya ce idha shamsu kuwirat. Waɗannan ayoyi ne da suke nuna alamun tashin kiyama, manya-manyan alamun tashin kiyama. Akwai kananu a ciki wanda sun riga sun fara bayyana.
Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba wa sahabbai labari lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa yake masa tambayoyi. Sayyidina Umar ya rawaito hadisi yake cewa a wani rana muna zaune da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo mana, ya ce shadidu sawad, shadidu bayadu thiyab, ya zo da tufafi fara tas, shadidu sawadi sha'r, gashinsa bakake wuluk, babu wani alamun datti tattare da shi. Makka gari ne da yake da yashi, yake da duwatsu. Duk wanda ya tafiya mai nisa da ka gan shi ka san matafiyi ne, saboda zaka ga rigan shi yayi datti, zaka ga gashin shi yayi kura, kamar dai lokacin hazo. Idan mutum yayi tafiya mai nisa, kana ganin shi kaga wannan matafiyi ne. To suna zaune da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce sai ga wani mutum ya zo mana, la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamun tafiya tattare da shi, ba matafiyi ba ne ba da ka gan shi. Wala ya'rifuhu minna ahad, kuma babu wani ɗaya daga cikin mu da ya san shi. Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zo ya zauna a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya hada cinyarsa, afwan, ya hada gwiwarsa da gwiwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi, ya dora hannayensa akan cinyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a san shi ba kuma ya zo irin wannan zaman, ai dole a tsorata. Kawai sai fara yi ma Annabi tambaya, ya ce akhbirni an al-islam, ka bar labarin musulunci, menene musulunci? Annabi ya ce al-islam an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida babu wani abin bautata mawa da gaskiya sai Allah madaukakin sarki, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma ni manzon Allah ne, wa iqamus sala, ya ce a tsayar da sallah, wa ita'iz zaka, a fidda zakka, wa sawm Ramadan, ayi watan azumin Ramadana, wa hajjul bait, da yin hajji idan mutum yana da dama. Yace liman istata'a ilaihi sabila, wanda yake da dama, daman nan kama daga kuɗi da lafiya kenan, wanda yake da shi to ilaihi sabila zai je yayi, wanda ba shi da daman kuma Allah bai kallafa maka ba, ba wajibi ba ne ba akan ka. To Allah ya ba mu daman zuwa hajji. Da ya bashi wannan amsan sai ya ce sadaqta. Yanzu misali muna karatun nan, sai wani ya ce yana da tambaya, yayi tambayan, bayan mun gama ba da amsa sai ya ce wannan amsan daidai ne, kenan ya san amsan. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Annabi Sayyidina Umar ya ce sai muka ji mamaki, muka abin ya ba mu mamaki, yana tambaya kuma yana gaskatawa, yana tambaya kuma yana cewa wannan daidai ne. Sai ce fa akhbirni anil iman, to ka bar labarin imani, menene imani? Yace imani shine an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wal yawmil akhir, kuma kai imani da ranan ƙarshe. Menene imani da ranan ƙarshe? Ka gyara ayyukanka kafin kiyama ta zo. Wa tu'mina bil qadr khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Duk abin da ya same ka, kasancewa daga Allah ne, Allah ne ya kaddara zai same ka a lokacin da ya ga dama. In alkhairi ne daga Allah ne, in sharri ne ma daga Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini yana da ban mamaki. Me yasa al'amarin mumini ke da ban mamaki? Saboda idan alkhairi ya same shi sai ya gode ma Allah, sai Allah ya kara mishi. Idan sharri ya same shi sai ya yadda daga Allah ne, yayi haƙuri, sai Allah ya musanya masa da wani alkhairin. Shi yasa duk wani abin da ya samu mutum, alkhairi, sharri, ka ɗauka kaddara ne daga Allah. Kuma duk abin da ya zo na alkhairi, yanda alkhairi ke gushewa haka sharri ma zai tafi. To Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Sai ya ce fa akhbirni anil ihsan. Wannan ma da ya bashi amsan sai ya ce sadaqta, kai gaskiya. Ya ce to yanzu ka bani labarin ihsan, ka gaya min menene ihsan. Sai ya ce al ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yace al ihsan, kyautatawa, shine ka bautata ma Allah ka'annaka tarahu, kaman kai kana ganin Allah. Idan ka zo za ka yi sallah, ka yi sallah kaman kana tsaye ne gaban Allah kake yi, yana ganin ka. Sai Annabi ya ce fa in lam takun tarahu, to kasancewa kai idan baka ganin Allah, fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka. Kaman a ma'aikata ne, oganka ya sa ka aiki, Ya ce ka zo ka goge min wuri kaza, yana tsaye yana kallon ka. Mun san cewa za a zo a yi aikin nan a yi shi da kyau. To ba oganka ne ya sa ka aiki ba, wanda ya halicci oganka ya halicce ka, ubangijin talikai, ubangijin kowa da komai, ya ce ka yi sallah, ka yi ibada yanda yake so, sai ka yi shi da kyau. Shine al-ihsan. Wannan shine maratibuddin, shine pillars, shine martaba na musulunci guda uku. Kowane musulmi musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mu'mini ba. Sannan ba kowane mu'mini ne kuma muhsini ba. Amma wanda ya kai martaban muhsin, to musulmi ne kuma mumini ne. Allah ya sa mu cikin muhsinai. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da wannan amsan, sai ya ce fa akhbirni an sa'a, to ka bani labarin tashin kiyama, yaushe ne tashin kiyama? Sai Annabi ya ce mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il. Mai tambayan ma bai sani ba, bare ma wanda zai yake ba da amsa, saboda shi Annabi ya san wanda yake zaune gaban shi ke tambaya. Sai mala'ikan ya ce akhbirni an amaratiha, to ka bani labarin alamomin tashin kiyama. Sai Annabi ya ce an talida al'amata rabbataha, za a ga baiwa za ta haifi uwar gidanta. Me kenan ake nufi? Uwa za ta zo ta haifi ɗa da zai girma ya zama oganta, sai dai abin da shi ya ga dama za a yi. Ta yi magana ya ɗaga mata murya. Yana cikin alamomin tashin kiyama yara su bijire ma iyayensu. Muna gani yanzu ko a kafafen sada zumunta ana gani yaro ya fito yana tsine ma mahaifin shi, yana tsine ma mahaifiyarsa, wai dan ya samu trending. Allah ya kiyaye mu da irin waɗannan zuriyya. Yace wa antara al-hufata al-urata, zaka ga mutane suna yawo ba takalmi. Al-urata, zaka ga mutane suna yawo tsirara. Yanzu mu kalli irin shigan matanmu. Alhamdulillah, Allah ya kiyaye ɓangaren arewa, amma arewa an fara koyon wannan abin. Ana ganin wai shine wayewa, mace ta yi ɗinki, ta baza bayanta, ta tsaga skirt ɗinta, ana ganin kafanta, wai wannan shine wayewa. Ko baka gani ba a titi, za a nuna maka shi a waya. To ƙarshen duniyan kenan. Wannan yana cikin kananun alamun tashin kiyama, kuma an fara ganin su. Annabi ya ce ya tatawaluna fil bunyan, za a ke gasan gina manyan gidaje, za a gina manyan gidaje kuma a mutu a bashi. Da ya ba da wannan amsan, sai mala'ikan ya tashi ya tafi. Thumma intalaqa falabistu maliya. Sayyidina Umar ya ce sai muka dan tsaya kadan, muka dan jinkirta, wurin ya dan yi shiru. Sai Annabi ya tambaye su, atadri man sa'il, shin ka san mai tambayan nan? Kun san mai tambayan nan? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne kadai suka sani. Sai Annabi ya ce fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Wannan da ya zo min mala'ika Jibril ne, ya zo ne don ya sanar da ku addinin. Dama Annabi shi ya riga ya sani, to ya zo ne ya tambaye ni in fada don ku ku amfana. To gashi nan wannan hadisin ya zo har gare mu kuma mun karanta shi. To Allah ya sa mu ci riban wannan hadisin. Allah madaukakin sarki ya ce idan shamsu kuwirat. Lokaci ya riga yayi, za mu dan yi bayanin ayoyin sama-sama, in ya so inda rai da lafiya gobe sai mu shiga tafsirin sosai. Ya ce idan shamsu kuwirat, idan hasken rana ta gushe, idan Allah ya rufe hasken rana, idan rana aka shafe haskenta, wa idan nujumun kadarat, kuma idan taurari suka gurbace, wani suka shiga a cikin wani tauraro, wannan zai zo ya shiga cikin wannan. Dama taurari da muke gani a nan muke ganin su kananu, amma a sama manya ne sosai, wanda girman wasu daga cikinsu ya fi duniyar nan da muke gani. Akwai su galaxy da sauransu wanda girmansu ya ninka duniyar nan da muke ciki so miliyan. Duk suna cikin halittan da Allah ya yi. To ranar da waɗannan tauraron za su tsuntsunko su fado, wasu za su shishiga cikin juna. Wa idal jibalu suyirat, ranan da zai sa duwatsu su zama kaman kura, su zama kaman auduga. Wa idal isharu uttilat, ranan da dabbobin jeji, dabbobin da ke cikin daji, manya-manyan dabbobi kama daga zaki, macizai da sauransu. Wa idal isharu, afwan, wa idal isharu uttilat.
Ranan da duwatsu aka tafiyar da su. Wa idhal isharu uttilat, ranan da rakumma mata aka yi watsi da su, ba a damu da su ba. Larabawa suna da wani ɗabi'a da idan rakumma suna da ciki suka yi kamar wata 10 haka, ana ƙebe su da wasu dabbobin, ana kula da su sosai. To idan lokaci ya kai aka ga Larabawa ma ba su damu da irin waɗannan dabbobin ba, to mu san cewa tashin kiyama ya kusa. Wa idhal wuhushu hushirat, ranan da dabbobin jeji za su shigo cikin gari, za a hada kansu, za su taru wuri ɗaya su shigo ma mutane. Wa idhal biharu sujjirat, ranan da zaka ga sea, bihar, bahar, teku, kogi, ruwa, zaka ga ya kama da wuta. Yanzu idan wuta ya kama wani wurin, idan ana gobara, ba da ruwa ake kashe wutan ba? To ranan da zaka ga ruwan ma ya kama da wuta. Waɗannan manya-manyan alamun tashin kiyama kenan. Wa idan nufusu zuwijat, ranan da rai za a hada rai da rai, za a hada mutane wuri ɗaya, dabbobi za su kasance wuri ɗaya. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, ranan da kowane sashi za su haɗu wuri ɗaya, sashin mu'minai masu sallah suna nan ɓangaren su, sashin masu jin waƙa suna nan a ɓangaren su, fasikai suna nan a ɓangaren su, kafirai, munafukai, kowa yayi group group. Wa idan nufusu zuwijat. Wa idan maw'udatu su'ilat, ranan da rai da aka saka shi a kasa, lokacin mutuwanta bai yi ba, aka binne ta. Larabawan jahiliya kenan. Me kenan suke yi a wannan lokacin? Idan mutum ya matarsa ta aihu mace, shi wurinsa abin kunya ne, sai a kama rai a je a tone kasa, a saka ɗa, a saka ya mace da ranta, a rufe ta. Wai don kunya ne, aibi ne mace ta aihu mace, ko uwa ta aihu a samu ya mace. Suna ganin za ta kawo mishi hasara ne, za ta janyo mishi abin magana, idan ya zo aurar da ita za ta talautar da shi. To lokacin sai su kashe ta. A jahiliyya haka suka dinga aikatawa. To ranar da waɗannan rayukan nan za su zo su kama rigan iyayensu, suna tambayansu: bi ayyi dhanbin qutilat, me na yi muku kuka kashe ni? Me na yi muku kuka kashe ni? Nan za mu tsaya da karatunmu insha Allah. In Allah ya kai mu gobe, za mu faro daga farkon suran mu je har ƙarshe da ikon Allah. Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda kuma muka faɗa bisa kuskure, Allah ya gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya. Bayan Allah, watan azumi yana nan yana ta tafiya. Wani ya ce watan azumi sa'a uku ce: akwai goman farko, akwai goma na biyu, akwai goman ƙarshe ko taran ƙarshe. To yau muna da kwana 9, ko a ce saura kwana 20, ko a ce saura 21. A cikin kwana taran nan, kana da yakinin cewa kana cikin ‘yantattun bayu wanda rahman Allah ya shafe su? Saboda goman farko rahma ne, goma na biyu maghfira, Allah zai gafarta ma mutane, goma na ƙarshe Allah ya ɗebe mutanen wutan jahannama ya mai da su aljanna. To goman farkon nan rahman Allah ka shiga ciki? Ibada nawa ka yi banda ishin ruwa da muke yi, azumi da muka kame, Qur'ani nawa ka karanta, azkar nawa ka yi, salatin annabi nawa ka yi? To lokaci yana tafiya, ba lalle mu sake ganin Ramadan ɗin wani shekara ba. To ga mu a cikinta. Salafus salih, manya-manyan malaman da suka wuce, suna cewa da waɗanda suke cikin kabari za su samu dama su fito su zo su yi wuni ɗaya, da za su so su zo su yi wuni ɗaya na watan Ramadana. Gani nan ga ka nan da lafiyanmu, muna ji da lafiya. To me muka yi na aikin lada? Idan bacci muke, mu tashi. Idan a zaune muke, idan bacci muke, mu farka. Idan a zaune muke, mu tashi. Mu rungumi watan, ka yi ibada mai yawa kamar ita ce watanka na ƙarshe. Ka yi ibada yau kamar ba za ka ga gobe ba. Saboda yanzu idan a ce maka gobe ko ranar Juma'a ko ranar Asabar za ka mutu, Wani ya ce zan tare ne a masallaci gabaki ɗaya, ba zan fita ba. To ka yi ibada kamar mutuwar tana zuwa maka. Mala'ikan mutuwa ya ce duk rana yana zuwa ya tsaya kofan kowanne daga cikinmu, yana kallon mutane, wanda lokacin shi yayi ya ɗauke shi, wanda lokacin shi bai yi ba sai ya dawo gobe ya duba ko lokacin ka yayi ko bai yi ba. Yau ya zo, gobe ma zai sake zuwa. To Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mana, ya yi mana rahma, ya amshi ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, kananansu da manyansu, wanda muke boyewa da wanda muke bayyanawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.